Ake yi. Allah kana maka Allah, in ba mu da ilimi akan abu, kawai mu ce ba mu da ilimi akan. Ni na yi tunanin akan maka Allah zai buɗe ne sai ya karanto sai ya kore. Sannan akwai maganan da ya ce wa malamai sun ce wai malaman Ahlus sunna karankatakaf karankatakaf sun ce, ai bu time dina da saura, sun ce wannan ana magana ne akan mafarki, akan alkiyama. Akan maka Allah, baka sani ba ne, wallahi alazim malaman Ahlus sunna ma raddi suka yi ga wanda ya ce akan alkiyama ne. A je a duba Fathul Bari, wato Ibnul Badda, wanda shine mutum na farko da ya ɗauki Sahih Bukhari ya masa sharhi. Ibnul Badda shine mutum na farko da ya wa Sahih Bukhari raddi. Ya yi wa malaman ma da suke ganin cewan in ka ce a kiyama ne ai babu wata kususiya, ya ce a'a, a nan duniya ne zaka ga annabi din, kuma ma wanda ake magana da su waɗanda ba su rayu da manzon Allah ba, waɗanda ba su rayu da manzon Allah ba. Sannan Ibnu Tin, aje a duba Fathul Bari ƙarƙashin wancan hadisi da muka karanta, ya ƙara kawowa, ya ce abin da ake nufi shine za a ga Annabi Muhammadu a zahiri. Imamul Qurtubi shi ma abin da ya kawo, ya ce za a ga annabi a zahiri. Kazzazu malami ne na Maliki, ya ce shi ma za a ga annabi a zahiri. Maziri malami ne na Shafi na Malikiya, shi ma ya ce za a ga annabi a zahiri. Ibnu Hamzata ya ce qadi a Ibnu Hamzata shi ma ya ce za a ga annabi a zahiri. Abubakar Ibnu Tayyib, duk ka aje a duba cikin Fathul Bari. Abubakar Ibnu Tayyib ya ce shi ma za a ganin Annabi Muhammadu a zahiri. Yadala in kuma akwai wanda ya ce a kiyama ne kuma malamai suka rajjahantar da maganarsa, suka wato rinjaye ta, suka ce tafi ƙarfi, sai a kawo mana. Ni na kawo malamai, na kama sunansu. Wanda yake ba ganin ba haka ba, to za mu iya komawa karatu, dan ni na ga malam bai buɗe littafi ba. Shi ya saka malam bai buɗe littafi, kawai ya kawo falsafansa ne da irin tunaninsa. To bari na ƙara abu na gaba.
In falsafa ne.
Abuwan akram kallah, ina da sauran time, ina da sauran time, dan na san time ɗina yana karewa, za a ce mun time ya ƙare. Dan haka wato idan muka ɗauki wannan matsalan ta farkonta, cewan za a ga Annabi Muhammadu a zahiri. Akaram kallah, ɗazu da ya yi ƙoƙarin ya karanto hadisin, sai ya gaza karanto wannan hadisi din, sai ya gaza karanto shi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko babu kowa, kowa ya ji, ko babu kowa, manzon Allah ya tabbatar, ya ce marra'ani fil manami, duk wanda ya ganni cikin mafarki, fa sa yarani. Ɗaliban luga su gane sinun mustaqbila ɗin nan da aka ce mata as-sinul mustaqbila tana nuni ne zuwa ga abin da yake mafi nan kurkusa. Ta sha bamban da saufa ga ɗaliban yaren Larabci, ta sha bamban da saufa. Idan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yayi saufa yarani ko fa saufa yarani, to wannan kiyama ne, saboda saufa tana nuni ne mustaqbala amma alba'id, abu ne wanda zai faru gaba amma manisanci manisanci. Amma idan aka ce sinun, to ana nufin abu ne wanda yake makusanci, imma a wannan kurbin, imma a wannan kurbin. To abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa anan, kamar misali duka da saufa da sinun mustaqbila duka sun zo cikin Alqur'ani, duka sun shigo cikin Alqur'ani. Ya zo sai qul lakal mukallafuna, wannan sai qul lakal mukallafuna, manzo Allah yana kan hanya yana dawowa ne daga Tabuka, yana dawowa gida, yana dawowa kuma mukallafuna suka zo suka faɗa masa. Shi kuma fa saufa ta'lamuna, sai an je kiyama. Dan a gane wannan, kawo misali. To Annabi Muhammad sai ya ce fa sayarani, to da sannu da sannu zai ganni fili ya kazati, falke, ido da ido, ido da ido. Manzo Allah ya ce a kiyama ne? Manzo Allah bai ce a kiyama ba. A ido da ido a nan duniya, yadda za ka ga manzo Allah a nan duniya a mafarki, haka za ka ga Annabi Muhammadu a nan duniya a zahiri. Amma wanne irin gani? Gani na ruhi, hali na ruhi. To wannan shine ake magana akai, dan kar ma wani ya rudu. Sai manzo Allah ya ce wala yatamassalu shaytanu bi, shaydan dai bai taɓa kamantuwa da ni. In har mutum ya ganni ɗin, to ni ɗin ne Annabi Muhammadu. In ya ganni cikin mafarkin, ni ɗin ne. In ya ganni a zahiri, ni ɗin ne. Shi dai shaidan bai taɓa iya zuwa yayi kamanceceniya da ni ya amsa sunana cewa ni ne. Akwai malamai irin su Ibnu Sirina. Ibnu Sirina ya ce ai iza ra'ahu fi suratihi allati asha biha, ko fi surati, idan mutum ya ga Annabi Muhammadu a ainihin surarsa. Malamai sai suka zo suka yi masa raddi, suka ce wannan ta'aliƙin nasa na cewa iza ra'ahu fi suratihi, shi ma an aje masa kayansa. Ko a wannan kalar sufa ne in ka ga Annabi Muhammadu aka ce maka Annabi Muhammadu ne, in ma ya kasance a zahiri, in ma ya kasance a falke, to Annabi Muhammadu ne. Shedan bai taɓa yiwuwa ya zo ya yi ƙarya ya ce shine Annabi Muhammadu ta kowace sifa. Da haka ni zan so idan malam kamar duka abubuwan da ya yi ikirari, idan Allah yana so ya yi mini ishara, kamar da duk abin da zan faɗa a ƙarƙashin wannan matsalar, kamar da duk abin da zan faɗa sai na ce guri kaza, saboda babu a bani dama da an sa ni babban allo, to zan buɗe littafi ne na haska.
To zan so malam duk abin da zai faɗa sai yayi mana isharar littafin da za mu je mu duba. Ba ruwanmu da fahimtarsa ko falsafarsa. Muna komawa gurin Allah da Annabi ne. Muna komawa gurin Allah da Annabi ne da magabata. To mu yanzu duk abin da muka faɗa mun ce ga Allah ya ce wasu mutu an raya su. Kowa ya sani, ga nan cikin Alkur'ani, ga nan cikin Suratul Kahfi, ga nan cikin Suratul Baqara. Ga manzon Allah ya ce za a gan shi a mafarki kuma za a gan shi a zahiri, kuma shi ɗin ne. To malam ya koma dan Allah ya warware waɗannan abubuwan da ilimi ya mana isharora zuwa ga littattafai mu'tabarai wanda za mu koma mu je mu duba. In ya tabbata haka ne, sai mu sauka kan fahimtar mu, ko da time ɗina bai.